Da tunani da tadabbur. Domin an ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin Qur'an, ana son tadabburi. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan. Ana son Qur'ani tadabbur. Sannan kuma kusan wani tadabburin Qur'ani yana buƙatar natsuwa. Shine wannan suratul Saba, qul inna ma a'idhukum bi wahida, qul inna ma a'idhukum bi wahida. Allah na muna wa'azi da ɗaya, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Wannan kafirai ne ake ma wa aka fi son yayi tadabburin Qur'ani fiye da kafiri, dan ya me? Dan ya musulunta ko? Don suna son tadabburi, sun ka yin mutum biyu, mutum biyu sun ka tadabburi, au furada, ko mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kan ka tadabburi. Ba tadabburin Qur'ani jama'atan, kun gane? Sai dai me? Ya tadarasunahu. Majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa hafat humul mala'ika wa ghashiyatuhum rahma. Wannan ya zo daidai da maganar da muke yi. In ka tara alarammomi, ka tara su ne don koyo, sun yi riga sun me? Sun gwane. Ashe ba ta dabbure shi sa Malik, wato mun gode Allah da ya aiko muna faqihi wanda ya daddale abubuwa, ya san sunna, ya san sunna. Malik a cikin Mudawwana game da mutane su taru, wannan ya karanta, ya ce wannan ka karanta daga masalan daga Bakara zuwa Ali Imran, kai kuma ka karanta daga wannan zuwa wannan, a rarraba ana karatu. Ai kun ga ba koyo suke yi ba ko? Ba kuma tadabburi suke yi ba. To wannan ya ce laysa min amalil qadim, kuma ya ce bid'a ne, wa yakrahu, yakan karhanta shi. Kuma ya ce akan wannan, ya ce ba abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara ta me? Saboda haka ko kuna yin wannan, in tunda na farko ba sa yi kuma sun gyaru, wannan ba zai gyara ku ba. Ku taru kuna wannan ya karanta Qur'ani, wannan ya karanta, a taru zama ɗaya a sauke me? Duk bid'a ce, ba za ta gyara mutane ba, ba za ta gyara mutane ba. Kuma majtama qaumin fi baitin, me baitin min buyutillah? Stadium. Saboda haka aka ce muraja'atul haqqi khairun min at-tamadi fil batil. Mutum ya ga gaskiya ya ce na yi kuskure, kowa na kuskure. Annabawan sun yi kuskure, Allah bai barin su a me? Sai ya gyara su. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, sai aka gyara su. Amma kullu bani adam khata, kullu bani adam, inda bani adam ne bai cika goma ba, yana kuskure. To amma me, in ka ga gaskiya sai ka dawo ka ce eh jama'a ga hanya nan mu bari. Ba sai ka ce wai a doge ba, ka dinga jayayya fil batil, ka dinga ƙoƙarin abin da ke sassa nake kiran jama'a zatul bid'a, kada su yadda su shiga cikin wannan hargitsi, domin ma akwai shubuhohi da yawa a ciki, shubuhohi da yawa ana zargi, wani sun ce kuɗi ne, wani sun ce kaza, ko ba kuɗi ba ne, akwai israf. Me israf? A irin zamanin nan barna, a cikin irin zamanin nan da ake wahalan kuɗi, ana neman projects a yi. In ga mai kuɗi, in yana so ya bauta wa Allah lillahi wa ala sunnati rasulillahi, wanda ku za ku koya mishi. Wayannan alaramomin nan ni inda suke a gyara halin su don su riƙe yaran su ci gaba da koya musu Kur'ani, ko ku a gyara makarantunsu, ko ku akwai wani abu. Kun ga mushaf ɗin nan, Kur'ani kan shi, masallatai nawa za ka je ba Kur'ani? A samu ma wani wanda zai gurza mushaf ma, ba ma tafsiri, shi gundarin mushaf a gurza shi wadatu a cikin masallatai, shi ma wani babban aiki ne. Balle kuma wanda zai gurza hadda tafsiri ko tarjama.
Hanyoyi na taimaka wannan addini da ibada akan wannan abu, malaman cikin ƙungiya su zaƙe su ce lalle wai sai sun yi kakkurin zaƙe wannan, kuma ku shiga ta'awilul fasid. Sannan kuma duk abin da ka yi kana ba mai bidi'a kuma kofan matakalan da zai hau ya yi bidi'a shi. Man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Saboda ka su buɗe wannan ƙofa na mugun ta'awil na littattafan Allah da wani abu, wannan magabata bu san shi ba, ba ni na ce ba, Malik bin Anas ya ce haɗa mutane su zo suna karanta a Kur'ani, ba maganan koyan shi ba, ba maganan tadabburin shi ba, ba maganan tafsirin shi ba, a wani wuri ba masallacin Allah ba, wannan bid'a ne. Kuma ya ce duk abin da bai gyara mutanen farko ba, ba zai gyara na baya ba, wato babin barna ne da fasadi. Saboda haka su jaye hannunsu daga cikin irin wannan abu. Kuɗi ana neman shi a wurare da yawa, gyara masallatai, taimakawa makarantu ga na islamiyya, duka irin wannan abubuwa shine ya kamata a gansu a gaba, suna shiryar da masu kuɗi su karkatar da su inda za su yi amfani al'umma, ba a fito ba a yi ta faɗa, a yi ta zagin juna. Sannan kuma in malaman sunna kuka fito kuna zagin juna fa ku biyun nan, duk haiba ku gaba ɗaya zubewa take yi, haiba zubewa take, balle kuma a lokacin da ma haibar ake ƙoƙarin karewa. Shi yasa Almaziri, babban malamin hadith, babban malamin hadith Almaziri, duk wanda ya san ulumul hadith ya san Almaziri, babban malami Maliki, yake cewa wato keta daraja na mazhab babban fasadi ne, yana cikin manya-manyan fasadi a cikin ƙasa. Domin in ka karyawa mazhab haibanta, na ɗaya kai a duniyar musulmi ba kowa ba ne, ba wanda zai ɗauki maganarka. To kai ka rusa maganan wayan da ake ɗaukan maganar su, kai kuma maganar ka ba a ɗaukanta. Shin gyara kai ko ɓarna? Ka yi ɓarna. To haka yau in kun fito bidi'a ƙuru-ƙuru wanda kowa ya santa, kuna ta bata makara, kuna kare ta, kuna bata kariya, to kana koya ma mai bidi'a kuma wata bidi'a daban yanda zai kare bidi'a shi, zai amfani da wannan maimakon ku yi gyara ku yi abun nan. Sannan kuma da a ce ba suna Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba ne, wani suna ne can daban ake yin wannan, wala Allah laifin ba zai kai ba. Amma a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Saboda haka da Allah ku yi abin nan, kun yi aiki mai kyau, kun bi lunguna, kun kira mutane zuwa tauhidi, kun yaƙi bid'a, kun yi aiki, kuma Allah ya karɓi aikin ku. Amma ka ku bari shaiɗan ko dan zagin wani da ya zagi ya tura ku kuma unzura ku cewa lalle za ku kare abin da yake bai karuwa. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.